In fa salafiyan ma za a yi ta sosai, hadisan nan na Abu Hurairah gaba ɗaya makon demin ɗin su za a yi a tsaye a shi a tsarin Umar bin Khattab ke, ba wani guda ɗaya da ya cire, babu, gaba ɗaya ne. To mu ba mu ce a tafi a zafafa haka ba, amma dai abin da muke faɗa a sa rariya. Hadisan Abu Hurairah suka dace da za su sami itimul hadisi da wannan sharuɗa na ma'aikin Allah. Na'am, tunda sun ƙetare sharuɗin annabi, mu annabi muka sani dama. Hadisin da ya ƙetare sharuɗin annabi shikenan aiki da shi. Hadisin da ya gaza a sharuɗin annabi a jefar a kai bola. Kuma wannan mu ba wai ga mutum muke mana izini ba, abin da za mu yi kenan ko mutum ya yadda ko bai yadda ba. A yanzu ma alhamdulillah, a yanzu ma muƙaddaman mu akwai wanda ya buɗe hanya ma na sa ya je ya bugo ya kawo min. An kawo min tana nan walillahi alhamdu, an fitar da hadisi 100 da wajen 11 waɗanda a karatu ya cira. Irin wanda nake cewa ga asalin ga jabun, to ya tabin na asalin wanda nake cewa wannan abin da waƙi ya nuna musamman ma'auni na ma'aikin Allah ga asalin magana, sai ta cire irinsu, ta cire irinsu. Yanzu haka an samu hadisai sun haura 100, wanda wannan ya ƙarfafa mun gwiwa zan ƙarfafi shirin maza maza irin waɗanda na gama ko da ban zo kansu a karatu ba in cicciro su a ƙara. An fahimta? Mu samu a taƙaice cikin taɓaka lashe dai kafin a gama aiki, mu samu diwanu a hadisin nabi as-sahiha ala sharɗin nabi. Ya ma zama sunan littafin kawai. Bari wannan kalmar da ta faɗo min ma mai da ita sunan littafin kenan, ya zama diwanu a hadisin nabi as-sahihati ala shar'in nabi sallallahu alaihi wasallam. Alas. A kusa insha Allah. Kuma bayan mun gama wannan sai mu juyo ɗaya ɓangaren su ko miyagun hadisan su ma mu musu nasu diwanin, saboda a gurguje duk wani hadisi da kake son sanin bayanin ya yake ga in sai hasa kake nema tafi cikin nan, in kana neman ƙarairai ga inda suke, a fito da su a dunkule a tare. Mai neman ƙarin bayani kuma ya nemi karatuttuka. Ga hadisai na ingantattu na ma'aiki, ga ƙarairayin da aka yi wa ma'aiki. Sha Allah a kusa za ku samu waɗannan diwanai a hannunku bi iznillahi ta'ala, a kusa.